Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da aminci ya ƙara tabbata ga annabin rahama Muhammadu ɗan Abdullahi da iyalan gidansa tsarkaka. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo ni wannan rana, wanda jiya ne ya kamata a ce an yi, amma jiya muna da munasaba ta nisfu Rajab, 15 ga watan Rajab. Akwai munasaba da ta addu'o'i da sauran ibadodi na musamman da akan yi, sai kuma baɗi in shekara ta zagayo. Saboda haka sai muka canza ranar zuwa yau, 15 ga watan Rajab ne. To muna kuma godiya ga waɗanda suka awalan suka shirya shi wannan munasaba ɗin, da kuma waɗanda suka karɓa gayyatar mu, da dukkan wanda suka yi musharaka da mu a cikin wannan farin ciki. Babu shakka godiya ga Allah Madaukakin Sarki wajiba ce, domin shi Allah Ta'ala ɗin ya ma yi umarni da haka ɗin, ya ce abin nan a gode masa, ya ce a gode mana. Sai wani wuri ya ce wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke godiya. Lalle mutum ya dubi ni'imomin da Allah ya masa, to zai ga cewa shi aikinsa shine ya ta gode ma Allah kawai. Bai ma kamata ya ji yana da wani abu ko wani account ko wani tari ko wata ibada ko wani abu wanda ya aje a wurin Allah ba. Ya kamata ya ta godiya ne kawai ga Allah. Zama ko wato ainihin abin nan ɗinsa, i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Sau ni'ima Allah Ta'ala ya halicce ka mutum ba ƙaramar ni'ima ba ce. A halicce ka mutum kawai. Wala kad karramna bani adama, kaga mutum ya shiga cikin wannan takarimi din. To kuma sai zama ba wannan kawai ba, har kuma Allah Ta'ala ya yi ma mutum ni'ima cewa ya fito tsatson musulmi, iyaye da kakanni, kuma a cikin al'umma musulma, ita ta rene shi, ita ta tallafe shi, ita ta bashi goyon baya, ta bashi gata har ya kawo inda yake. Wannan abun godiya ne, domin waɗansu ba su samu irin wannan ba. Wurare da yawa in ka hanhanga, ko nan kusa da kai, ko da cikin ƙasar nan kawai in ka hanhanga, sai ka ga wasu inda suka tashi da tsatson da suka fito, da kuma wato ainihin yadda suka ƙara rayuwarsu da yadda ma suke rayuwa ɗin. Saboda kuma ba kai ka fi su wayo ba ne ko dubara. Wannan kenan. Na biyu, rayarwa. Rayarwa shekara da 66 ba wasa ba ce. Ce mutum a shekarar 66 yana numfashi kuma yana harkoki, yana kai da kawo, wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce da Allah Ta'ala yake ma mutum. Domin mun taso da waɗansu tsararrakinmu ne duk ba su nan, sai dai mu ce marigayiwa ne. To wace dubara kai ka tsara kanka ka zama kana nan? Ko ba lura ba? Kaga na'am, wanda ya mutu ba sauri yayi ba, wanda ya jinkiri kuma ba wai yayi nawa ba ne, a'a, amma dai akwai wata dama da Allah kan buɗa ma mutum ya samu kusanci zuwa gare shi, ya tara wani ɗan abu ko ya yi yunƙurin ajiye wani abu wanda zai amfane shi gobe kiyamansa. Su ba a ba su wannan daman ba, amma mu an ba mu, alhamdulillah. Illa dai mun yi sakaci, mun yi wasa da daman kuma har gashi nan tana neman kubucewa, ba abin da muka bartaka, ba abin da muka iya yi. Ni dai ban san na aje wani abu wurin Allah ba, ko misƙala zarrati, wani abu wanda zan ce wannan nawa ne wurin Allah yana nan, in naje za a bani, wallahi in ban da fata kawai da sarar rahama, amma ban san na aje wani abu. So ina fata yan uwan da suka taru suna taya ni murna kuma za su yi mani addu'a. La'asar ta yi, rana ta kusa faɗuwa, ɗan abin da ya saura ɗin ya zama an ci ribansa, amma dai abin da ya wuce kam ya tafi haka nan. Saboda muna fata ya zama Allah Ta'ala ya arzuta mu mu gode masa kuma mu yi abin da ya kamata cikin ɗan abin da ya rage. To banda wannan kuma, daga cikin ni'imomi shine ya zama kuma Allah ya sanya ka cikin zurin mutane masu kira zuwa gare shi. Wannan ma ba ƙaramin ni'ima bace da baiwa, don ba dubara bace. Wanda muka taso tare a unguwa ko a gari ko wani mai kama da haka, wala Allah ko da suna so, amma su ba a yassara musu wannan ba, amma kai sai aka yassara maka. Wannan abun godiya ne, abun godiya ne, ba ƙaramin ni'ima ba ne Allah Ta'ala ya hore maka abin da su wasu bai hore musu ba. Ba don sun masa laifi ba, ba don sun gaza ba, ba don ba su so ba, ba don ba su abun bai burge su ko bai ba su sha'awansa ba. Haka Allah ya hukunta ya raba ya ba kowa nasa. Wannan abun godiya ne.
To kuma sai zamana ba kawai mutum yana kira ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ba tsawon shekaru gwargwado, alhamdulillah. Sai kuma aka haɗa ni da jagora. Allah ta'ala na cewa a cikin Suratul Kahfi, "Walan tajida lahu waliyan murshida", wanda yake za ka ci bai da wanda ya jibanci lamarinsa ballantana ya sa shi hanya. To ni sai Allah ya hore mani wanda zai jibanci lamarin kuma ya sa ni hanya, shine Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah, wanda yake da mu masoyansa da ma maƙiyansa mun tabbatar da cewa abin da yake kira shine daidai kuma shine akan hanya. Nan ba mu ce wani ba kan hanya yake ba ko ba daidai yake ba, don kowa na yi ne daidai ganewarsa da kuma daidai wato ainihin yadda mutum ya nutsu. Alhamdulillahi, gwargwado mun fahimci abin da muka fahimta kuma mun samu nutsuwa kuma akai muke tafiya. Sannan Allah ta'ala ya yi kira kuma mun shiga cikin waɗanda suka karɓa kira. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ya kuma masu imani, in gwada muku kasuwancin da za ku wanda zai tsira da ku daga azaban lahira. Ku yi imani da Allah, ku yi gwagwarmaya, ku yi faɗi tashi da jikunkunanku da dukiyoyinku. To ba mu da dukiya, amma alhamdulillah Allah ya hore jiki bada da shi, alhamdulillah. Kuma ana ɗan bakin abin da ake iya yi. Ya zuwa yanzu a cikin wannan tafiya, shi ma wani mahalli ne na godiya. Bayan daga shi abin da yayanmu ya faɗa da abin da shi babban abokina ya faɗa da sauran ma dai bayanai da waɗansu suka yi dangane da tserarwar Allah Maɗaukakin Sarki, tserarwar Allah hatta daga haɗururruka akan wannan tafarki ɗin. Kila ba zan ɗauko da yawa ba, ɗan kaɗan. Akwai na ƙuruciya, su Alhaji Muhammad Gani su za su yi wannan bayani ɗin. Akwai yayata tana nan har yanzu, Malama Zabba'u, ta ce a yi mata uzuri, ba za ta ce komai ba wannan karan. Bara ta yi magana, bara wacce ma ta yi, amma bana ta ce a yi mata uzuri.